Assalamu alaikum warahmatullah. Shin za ka iya kasancewa hamshaƙin mai kuɗi ta hanyar forex kacal? Wato forex ya kasance shine abin da kake yi a rayuwanka, like ba ruwanka da wani aiki daban ko wani business ko wani irin aikin gwamnati ko makamancin haka, kawai ka yi focusing ma forex. Shin za ka iya kasancewa mai kuɗi? A maganar gaskiya, yes, za ka iya kasancewa mai kuɗi, amma kana needing capital. Wato ba za ka riƙa trading, wato ka kasance forex trader ko kuma ka zamto profitable trader ko mai kuɗi a harkan forex ba sai kana da capital, a maganar gaskiya. So mu ƙaddara yanzu nan, bari mu yi guntun calculation, mu ƙaddara cewa yanzu kana da $100,000. Kaga $100,000 capital ne babba ko? So kana da $100,000, kowane wata kana samun 10% kawai na capital naka. 10% na $100,000 nawa kenan? $10,000. So a wata kana samun $10,000. So ka ƙaddara nawa kake samu in a year. So kaga in ba dai mutum baya da godiyan Allah ba, kai da kanka ka san cewa idan mutum na samu wannan a rayuwan shi, zai iya kasancewa mai kuɗi. So mu zo ma ƙasa ƙasa yanzu, misali yanzu kana da $1,000 kaɗai, $1,000 kake trading da shi. So idan kana da $1,000, kowane wata kana samun 10% na $1,000 ɗin, nawa kenan? I think it's $100 ko? So $100 kowane wata kenan. Shi sa nace kana needing capital. So in kana da capital mai tsoka, so zaka ga profit naka ma zai kasance mai tsoka. Ta wannan hanyar ne zaka kasance mai kuɗi a forex trading. Amma idan baka da capital, maganar gaskiya kawai zamu riƙa ci gaba ne kawai ana yi dai, ana a riƙa bubbugawa dai. But in kana da capital, yes, zaka iya kasancewa full time trader, sannan kuma ka zamto mai kuɗi a harkar forex trading. Ba wai kuma baka da capital ba zaka zamto mai kuɗi ba. Yes, zaka iya growing account naka har zuwa lokacin da zaka zo ka samu capital mai tsoka. So a taƙaice kenan, kar ka manta ka mana liking, kai sharing, sannan kai commenting in kana da wani question ko kuma query. Assalamu alaikum.